أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine a Sheikh Ammar Almaki, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, akarmakala, bahasin da jiya muka kwana akan shi shine muna magana akan tarbiyya.
Na'am.
To zai zamanto kenan tambayar mu na yau, waɗanne hanyoyi ne mutum ya kamata ya bi domin ya samu tarbiyyar da ta dace da shi?
Na'am.
Bismillah kuma malam.
Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.
عليه أفضل الصلاة والسلام.
To yanda muka yi magana, mun ɗauko tukuna shi mutum ɗin kansa da ɓangarorin da suka haɗa mutum. Suna da dama ɓangarorin da suka haɗa mutum, amma mun ɗauki wanda suke su ne abuwab ɗin mutum, ma'ana su ne wannan ɓangarorin asasai.
Na'am. Na'am, wanda su suka fi muhimmanci.
Yawwa, kowane ɓangare akan iya kasa shi rassa a mutum.
Na'am.
Kowane ɓangaren ka ɗauke za ka iya kasa shi. Mu sai muka ɗauki gundarin wannan ɓangare ɗin, wannan babi ɗin, wanda za mu sake tuna mutane shi cewa mu mun ga mutum Allah ya yi shi ɓangare biyu. Ya da ɓangaren ruhi, ya da ɓangaren jiki.
Na'am, yana da ɓangare na gangar jiki. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Wani abu guda biyu su suka haɗa mutum a wannan samuwa ɗin,
Na'am.
a wannan duniya ɗin. Sai muka so mu ga cewa to wannan guda biyu ɗin wacce irin alaƙa ce take tsakaninsu, kuma wanne ne asali? Yawwa, wanne ne asali, wanne ne kuma fara, wanda reshe ne daga asali.
Na'am. Sosai.
Ko ba haka ba? Sai muka ce wannan badihi ne, wato bayyananne ne, baya buƙatar ma a yi dogon kawo dalili da shauransu.
Na'am.
Ruhi ita ce asali a mutum.
Na'am.
In za mu ce muna so mu yi ishara ga kai, mu ce kai ɗin wannan kai muke so.
Na'am.
In ka nuna min jikinka wannan ba kai ba ne ba.
Sosai.
Saboda dalilin da zai sa jikinka ba kai ba ne ba, sai mun ina cewa wannan hannun Mustapha ne.
Na'am. Sosai.
Wannan kafar Mustapha ce.
Na'am.
Wannan kafaɗar Mustapha ce. Wannan kan Mustapha ne.
Na'am.
Ba na cewa wannan Mustapha ne. Kowa ya san wannan.
Sosan gaske.
Ko da ke tawdih al-wadihat iya daga cikin abubuwan da ba su da kyau ko kuma ba su da ma'ana, amma dai babu kawai dai kirkire hujjar abun za mu yi wannan magana din.
Na'am. Na'am.
Saboda duk kaga muna dangantawa cewa muna mallaka maka wannan ne, ba mu cewa shi kai ne wannan din.
Na'am.
Kamar ni in ce maka wannan motar Mustapha ce, wannan gidan Mustapha ne, wannan littafin Mustapha ne, haka. Zai iya zamanto
Ba kuna cewa kun ba.
yawa ba ya cewa wannan Mustapha ba ne ba. In na gida in ce wannan Mustapha ne, in na ga motar kan ce wannan Mustapha ne, ba na cewa wannan. Danganta maka nake wannan din.
Sosai.
Shine na ce abin da ake ce masa idafa ko kuma isnad ko idafa kai, idafa ce. Saboda haka ina danganta maka wannan, amma ba ina cewa shine wannan kai ba.
Na'am.
Sai da kowa ya san jikinsa ba shine shi ba.
Saboda haka ko da ruhi ya hita, za a ce wannan gangan jikin
Ba a cewa Mustapha ko kuma a ce wane, sai da a ce ku kawo gawar, a ɗauki gawar, a yi kaza da gawar.
sai a ce gam. Na'am.
An daina kiranta da Muhammadu ko Adam ko Ali.
Saboda shi ruhin da yake ɗauke da wannan sunan
Mutane su suke suna sa ita su shine kai, tunda ko ya fita
shikenan.
shikenan.
Wannan gangar jikinka ce yanzu.
Na'am. Ko da ga gangar jiki za a ce to ai wani ya yi wafati misali, amma ga gangar jikin ana gani.
Yawwa, ya fita. Alama ce da take nuna mana da a gashi da a nan yake.
Na'am.
Da a wannan wurin yake.
Sosai.
Saboda haka shikenan. To wannan ruhi din, wannan gangar jiki din.
Na'am.
Asali ruhi ne saboda ita ba ta karewa.
Na'am.
Ita ba ta karewa.
Sosai.
Ita kuma ba ta mutuwa.
Sosai.
Shine ai karewa ta, ita ba ta mutuwa. Abinda take shine intiƙali take yi, ƙaura take yi. Ba mutuwa take ba, ƙaura take yi. Da an haɗa ta da wannan jiki din, sai kuma a raba su da wannan jiki din, sai ta kuma ta ƙaura ta tafi wani wurin.
Na'am.
Kira shi barzakh. Daga barzakh shi ma an gama wannan zama a wannan muhalli din, sai a ƙauratar da ita zuwa filin tashin kiyama.
Ya Rasulallah.
Sai a sa ta a wani jiki din wanda zai dace da wannan tsayuwar a wannan wuri din. In kuma wanda suke ra'ayin cewa jikin shi kansa wannan jikin kana shine Allah zai sake taro da shi, kamar yadda Allah ya tayar da jakin wannan Uzairu din, to misali, ko kuma yadda Annabi Musa ya nemi cewa ya Allah ya hake raya Ibrahim, kai Annabi Ibrahim ke raya wannan.
Na'am. Na'am. Eh, Ibrahim kenan. Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min bal liyatma'inna qalbi.
Hada bala qalbi ya khudh ilayka min at-tayr fasirhunna shikenan ya tinaka.
Arba'ata min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya.
Aka saka tattashi naman duk bayan da diddika naman ya dinnika shi sai tattashi har haɗu sai dawo.
Wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu.
Shi ma wancan aka ce masa unzur ila himarika
Na'am. إيه، أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنزل الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبست؟
qaryatan huwa la arsh qala anna yuhyi ta'ala thumma ba'athu
قال لبست يوما أو بعد يوم. قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
lam yatasanna, ba su ɓaci ba. Amma bayan ya zama ramim fa,
إيه، وانظر إلى الإزام كيف ننشزها.
wannan ramim ɗin ƙashin ne sun riga sun zama kamar toka, sun riga sun narke, sai aka tayar da wannan ƙashi ɗin.
Na'am. Sosai sosai. Shi kuma wancan na surati sai yake cewa wa daraba lana masalan fa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha.
Na al'azama wa hiya ramim. To wannan awwal marratin huwa bi kulli khalqin.
Mhm.
To sai aka tayar masa da wannan ƙashi ɗin, aka ce kalli ƙashin yadda zai haɗu.
Mhm, mhm, mhm. Na'am. Kaifa nunshi fa wanzur ila al-ihzami kaifa nunshizuha summa naksuha lahama.
Aiwa, sawa ka duba naman ya zo ya kewaye ta, yawa lulluɓe ƙashin, fata ta zo ta lulluɓe wannan shi ma nama ɗin, sannan sai wannan jakin ya dawo aikinsa.
Ya lulluɓe kashin. Ya Rasulallah.
Wanda a wurin Allah ba wani abu ne mai, tunda shi ya fara da samar da wannan.
Wa ma zalika ala Allah bi Mhm.
Kamar an sha awwal maratin da kanta aya ta gaba.
Mhm.
Saboda haka wanda wani ra'ayin da ke cewa jikin shi kansa zai dawo, inna Allah ala kulli shay'in qadir, tunda shi kansa dawo da shi ba muhalin ba ne, ko da ke a wurin masu hikma suna cewa dawo da nafsin jikin ne muhalin, sai dai ko ai wani sabon jiki din misali.
Na'am.
Ala kulli hal wannan wata matsala ce daban. So sai a ɗauki to ruhin kamar ana mata markab, kamar ana mata wani abun hawa ne, ko ba haka ba, kamar ana mata wani jiki take hawan kansa ne,
Mhm. Mhm.
kamar kai da dokinka misali.
Sosai.
Baka da doki to kai da amalankenka misali, wani abun hawa ne.
Sosai.
Wannan karo ɗin ta zamanto tana kan wannan jiki namu wannan duniya, wani karon ta zamanto tana kan wani jiki wanda ya dace da wannan mawƙifin na ƙiyama, wani karon kuma ta zamanto tana wani jikin da ya dace da wancan makoma ta ƙarshe.
Mhm. Sosai.
In aljanna ce, an ce akwai jikin da ya dace da ita, in kuma wuta ce akwai jikin da ya dace da ita. Saboda in wannan jikin ne ba zai iya jure wannan yanayi ɗin ba. Na ɗaya ba zai yi macin da yanayin aljanna, saboda an ce aljanna mutum a wannan a ban duniya haka mu muna cin abinci daga nan, muna kuma tafiya ban ɗaki.
Na'am. Muna sha. Na'am.
Mata muna ina fita aljanna aka ce babu magana wannan ban ɗaki ɗin.
Mhm.
Kana cin abinci na'am, amma kuma in ya tashi fita daga jikinka a matsayin gumi ko kuma turare, haka zai fita.
Na'am.
Ba magana zuwa ban ɗaki wannan, ba magana wanka ba wani, da ba ƙazamta a cikin aljanna.
Mm. Sosai.
Amma wuta ce kuma ba buƙatar mai magana a kanta, saboda yanayinta wannan jiki ɗin ba zai iya wannan tahammulin wannan wuta ɗin ba.
Ba irin wannan jiki ne ba ne da in wuta za ta iya ƙone shi.
Gaskiya yawwa, yawwa, saboda shi wannan ba zai iya wannan har ya mutum ya zauna a ciki har a Kullama nadijat juluduhum baddalnahum.
Na'am. Juluduhum baddalna juludan ghayraha liyadhuqul azab.
To kaga jikin ba tafiya gaba ɗaya, fatar ake canzawa. Fatar take ƙonewa sai ake canza wata fata ɗin.
Nazza'atan lishawa.
Yawwa. To ala kulli halin, shi ma wannan wani bahasi ne naqli. Mu a bahasin mu mun dai gane cewa jiki markab ne. A gane na'ura ce, ala ce wanda ruhi take amfani da ita.
Na'am.
Kuma in suka rabu a wannan duniya ɗin, wannan alaƙar take tsakaninsu, in suka rabu da ita shikenan wannan jiki ɗin yakan koma ya zama ƙasa. Ya koma asalinsa ya zama ƙasa. Wannan jiki ɗin malaman hikma sukan kalli nahiyar tagazzi ɗinsa, cin abinci da abin da yake ci.
Na'am. Abin da yake ci.
Suna kallon nahiyar numu ɗinsa, tsirawa yake girma yake zama sunansa.
Na'am, yanda yake tsirowa kenan.
Haka suna kallon nahiyar tahallul ɗinsa,
Na'am.
inda yake ruɓewa kuma ya kukkunce. Wato me abubuwan da suka haɗa shi, wannan abubuwan in ruhi ta rabu da shi yakan sukan saki juna.
Na'am. Na'am.
Suna cewa ya bahasi ne, suna cewa ya haɗu daga iska da ruwa da ƙasa da wuta. Wannan su ne unsur ko kuma anasir guda huɗu a fiziya ta da, guda huɗu asasai a bayan ƙasa a lissafin mutanen da.
Anasir. Na'am. Na'am.
Saboda suke cewa to kaga zai kumbura, wannan iskan ta fita, ruwa zai zubo daga jikinsa, wani ruwan ya shi ma ya fita.
Na'am. Ya fita shi ma?
Shauran ƙashi ɗin da sauran nama ɗin su kuma su koma su zama ƙasa, wanda dama wannan shine asalinsu.
Oh, ai na'am. Asali.
A lokacin mutuwar kowane ɗan ɗumi da zafin da jiki yake da shi, wanda shine wuta ɗin, shine kan fara fita.
Sosai. Ruhin zai hita. Wannan zafi.
Ruhi ya fita, wannan zafin zai tafi.
Na'am.
Shine wannan wuta ɗin. To kaga da an haɗa su daga wannan guda huɗun ne, kuma yanzu ya dawo ya yi inhilali ya koma asalinsa.
Ya koma asalinsa.
Yawa, wannan guda huɗu ɗin sun koma. Suna da magana da yawa akan wannan ɗabi'ar guda huɗu, wanda suna cewa kowace ya kamata ta zama kwata a mutum. Shine mutum yakan zama mazaji ɗinsa mu'tadil ne.
Na'am. Na'am.
Suka ce kuma hadafinmu a rayuwa bayan ƙasa shine samun wannan itidali ɗin,
I'tidal tsakanin wannan nan abu ɗabi'un.
wannan abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Itidal ɗinsu da daidaitar su shi zai kawo itidal ɗin mazaj ɗin mutum. Za ka samu mutum wani mai saurin fushi ne.
Ɗabi'an shi za ka in dai bata daidaita ba, wani ɓangare ya fi yawa, to za ka ga ta rinjaye.
Aha, ɗabi'a za ta daidaita. Komi ya rinjaya wani ɓangare. Yawwa.
Ko kuma ya zama a shi sanyin shi ya yi yawa.
Ya yi yawa.
Ko zawa kai ka dake shi komi bai iya yi.
Bai, a gane. Wani za a gan shi gashi nan gaja-gaja ne, wani kuma za a gan shi mai fusata ne da sauransu, ba da dalili.
Eh. Sosai. Kana bai ba da uzuri.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Wani baya yawan hadda, wani yana yawan mantuwa, wani yana suka ce duk wannan ɗabi'un da za a samu wata ɗabi'a ta fisge shi, to ita ce ta yi galaba a kan shauran.
Na'am.
Da ta zama kwata, za ta yi aikinta a daidai wurin.
Na'am. Eh, kenan ɗaya bisa huɗu.
Yawa, yawa 1/4.
Na'am.
Kowace kamata ta in suka wannan suka yi macin, sai a samu abin da ke cewa insijam.
Na'am.
Kuma abin da Allah ya gina wannan duniya a kansa shine wannan insijami din.
Al-insijam.
Yawa, insijami.
Na'am.
In insijam ya samu, to komai sai ya tafi daidai. In ɗaya ya rinjaye saura,
Zai zamanto tsarin shi, tsaftan shi, haddan shi, mu'amalan shi, a koman shi zai zamanto mu'tad.
mu'amalar shi, kominsa, baccinsa, cin abincinsa, kominsa zai zamanto munsajim.
Na'am.
Wato gwargwadon abin da jikinsa yake buƙata.
Na'am. Yake buƙata sosai sosai.
In ya samu ƙari ta zama matsala.
Shi yasa ai nan ga muna gani akwai maluma masana wannan ɓangare, tibbu sunnati.
Na'am. Tabbas sunna, tabbas.
To sukan misali mutumin da yake da hala kaza sai su ce mai ka daina cin kaza da kaza da kaza.
Yawa, saboda kana da balgam misali.
Saboda ɗabi'anka. Na'am.
Balgami ne kuma balgam ɗinka yayi over.
Sosai.
Saboda haka baccinka yayi yawa, mantuwarka ta yi yawa, kasalarka ta yi yawa, ko ba haka ba?
Sosai. Na'am. Sosai. Na'am.
Himmarka ta yi rauni.
Ko kuma a'a, wannan zafi gare shi da yawa, ka cika saurin fushi, to ka daina cin kaza da kaza da kaza.
A wannan kuma dami. Yawa, wannan kuma dami ne kenan.
Na'am.
Dam ne. Dam ɗinka yayi over.
Na'am.
Kaza ka sai a ce to za ka ga kana saurin fushi.
Sosai.
Ko ba haka ba? Abu kaɗan sai ya fusata ka. Kaza ka to wannan kana za ka samu hawan jini in kai wasa.
Sosai. Sosai. Saboda aihi abubuwan za su dinga faruwa ba lissafawa.
Sosai. Shi kuma safra za ka ga shi kuma sanyin jiki ne, ba shi da kuzari.
Bawan Allah. In ma cewa aka yi tashi mu tahi, sai ka yi rabin tahiyan sannan shi zai motsa.
Yawa. Ka gane? Ya fi son ya dinga sauraron waƙa, waƙe-waƙe haka. Ya fi son mata akan maza, da ya mu'amala da maza.
Kowa za a faɗa masa me illarsa ta wannan mazaj ɗinsa.
Ga ɗabi'an da ta yi yawa a cikin.
To istidraran dai Malam Mustapha ka tura mu cikin wannan bahasin, ko da yake ba shine bahasin mu ba.
Na'am, na'am, sosai sosai. Ai saboda ai a amfana sosai lil ifada insha Allah.
Sosai fada insha Allah. Bahasin mu wannan bahasin jiki kenan, da mazaj ɗin bisi jiki, da i'tidal ɗin jiki, da ake samar da wannan ita.
Sosai. Sosai.
Wannan kuma shine likitanci na da, shine ilimin likitanci na da, ilimin lafiyar jiki ta da.
Sosai. Sosai.
Su duk kowace cuta sukan dawo da ita wannan abu guda huɗu ne.
A wannan ɓangarorin ne.
Kowace cuta yake da, saboda kowace ɗaya a cikinsu illata shine tsakanin ifrat da tafrit ne, kamar wannan ɗabi'un da muka faɗa na ruhi, na hankali da sha'awa da fushi.
Da fushi, na'am.
Su ma haka, kowace daga cikin hudun kowanne ya wuce gona da iri a wurin aikinsa, to ya yi ifrat zai haifar da cuta wanda sun fi 70.
To zai haifar da. Na'am.
In kuma ya raga daga aikinsa,
To kuma nan ma wata mushkila, wani abu zai shigo.
nan ma matsala ce sama da 70.
Saboda shi ya kamata a ce ya liƙe ƙofa ne, kar ya bari komai ya shigo.
Ya tsaya tsakiya ake sansa, kada ya sama kada ya ƙasa, ya tsaya wannan a rubu ɗinsa, a kwata ɗinsa.
Eh, kar ya tashi sama kuma. Na'am.
In tsaya a kwata ɗinsa, sauran suka zo su sai a zama a samu cika da insijami. Ala kulli halin, wannan basin jiki ne masu wannan fannin bincike suka gan shi,
Sosai.
sai suka ce to shikenan, don me suka damu da lafiyar jiki?
Na'am.
Suka ce to saboda shi ne hanyar samun kamalarka a wannan duniya ɗin.
Sosai.
Ba don wannan jiki ɗin ba, da lafiyarsa ba, da itidal ɗin mazaj ɗinsa ba, maganar karatu da baka da kuzarinta, baka da himmar karatu,
Na'am. Ƙwaƙwalwa kuma ba za ta riƙe ba.
a gane, ƙwaƙwalwa kuma ba ta riƙe ba, a gane, za ka zama baka da himmar aiki.
Ba ta riƙewa. Sosai.
Saboda haka
Barci ya yi yawa a kan.
taimakawa mutane, tsayawa tare da mutane, tadbirin rayuwarka, kiyaye wanda zai sa ka kiyaye mutuncinka.
Sosai. Wato malam, kuna so ku ce wannan ɗabi'un idan suka yi daidai, to ɗan adam zai komo daidai yanda ake so.
Yanda jikin ne zai aiki full yanda ya kamata, wanda wannan ruhin za ta yi amfani da shi da jin daɗi, ba wani kamar kai da motar ka ne lafiyayya, za ka yi tafiya da ita kana cikin nutsuwa, baka da matsala.
Sosai. An sa mata man da take buƙata.
Lafiyar talo, injinta mai kyau, tayoyinta masu kyau, birkinta mai kyau, kominta mai kyau, danjojinta masu kyau, kominta lafiya shi lau ya aiki.
Na'am.
Sakamakon za ka yi amfani da ita yanda ya kamata, kuma za ka riski inda ke so lokacin da ake buƙata.
Sosai. Tabbas.
Amma aka ce fa wata kwaramniya ce motar,
Maulana, ai ana takawa dole a ɗaga.
ka gane, waccan tayar taka ta suɗe.
To.
Tayar kana tsoron da yanzu in kai wani ɗan gudu sama da 40 ko 60, tayar za ta yi bindiga. Ka gane, birkin ka ba shi da kyau, kaf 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 kana taka daga nesa, in ka fara taka birki kafin ka isa wuri, sai da ka yiwuwar ka yi hatsari kusan 80% ne.
Na'am. Na'am, ako fiye da haka.
Subhana
Sosai.
wasu gilashin ga wannan wanda suke kore ruwa a nan ba sa aiki, danjar ka ba ta aiki, injin ka gashi yana shan mai, yana ta yin hayaki, ba haka ba, yana yin zafi, ba ma ke kai ba ma ke ta ɓaci motar kan hanya kafin mai ɗin mai wannan ya ɓalle.
Sosan gaske.
Saboda haka ba ta cika maka burinka,
Na'am.
ba ta cika maka burinka. Amma ga lafiyar talau ne, har ka kunna AC ma,
Kuma a je bisa lokaci.
kuma ka isa lokaci bisa lokaci, in ka dama ka isa kafin ma lokaci ɗin.
Na'am.
Wannan shine lafiyar jiki. Sai ga cewa to kiyaye lafiyar jiki iya da muhimmanci gare mu, saboda wannan ita ce na'urar aikinmu,
Na'am.
ita ce na'urar. In jikinka lafiyar salau, za ka yi ibadarka, za ka yi sallolinka, za ka yi sallar darenka, za ka yi duk motsi da ake yi, ka gane, za ka yi shi lafiya lau, za ka yi karatunka, za ka karantar, za ka yi waye, komai za ka tafi akan lokaci, za ka kiyaye lokaci, za ka kiyaye alkawari, za ka yi waye, duk da wannan.
Lafiya lau. Na'am. Duk suna da alaƙa da ruhi.
Ruhinka wannan jiki ɗin yake so ya same shi lafiya, yawwa, ya shaka wannan sharuɗan.
Shi in jikin ya cika sharuɗan, to ruhin zai kama ai wannan duka.
Ba bacci da yawa, ba yawan cuta, ba kaza kaza. Kana cikin cuta za ka yi sallah ne?
Ba zai ba zai
Za ka yi azumi ne? Za ka tafi wurin ibada? Kaga za ka yi wannan da to saboda haka lafiyar jiki tana da muhimmanci.
abubuwan gaba ɗaya a tsanake yanda kuma ya kamata.
Lafiyar jiki tana da muhimmanci. In mun gama da wannan, sai muga to duk wannan lafiyar tata da muka kiyaye da sauransu duka saboda ita ce hanyar aikinmu. Hanyar da muke bi muna ruhinmu yana samun kamalarsa shine wannan jiki ɗin.
Dole ko mu kiyaye shi.
Wannan mu kiyaye shi, ba shi hakkinsa. Shi da za ka samu hukunci hukunci ko a cikin shari'a, abin da ya shafi kada mutum cutar da jikinsa, kaza kaza, da lafiyar jiki, mutum ya nemi magani, yawa ya za ka ci, ya za ka yi bacci, da wanda ɓangaren za ka yi bacci, kada ka yi rubda ciki, kada ka yi kaza, duka wannan ana so a kiyaye maka.
Sosai. Hatta abinci manzo Allah sai da ya faɗi ya kamata mutum ya ci abinci sosai sosai.
Kada ka ci kaza, an ka ci kaza zai kawo maka matsala a jiki.
Lokaci kaza lokacin da zaka kwanta kada ka yi sosai.
Kada ka ci haram. In ka ci haram kamar kana cin wuta ne a jikinka, musamman in na maraya ne.
Na'am.
Duk gashin abubuwa da yawa iya da wannan, sai ya ce manzo iya da ta'asiri da jikinka, kuma wannan ta'asirin da yake samu jikinka yakan riski ruhinka.
Sosai. Sosai.
Tunda
Zai ruhin zai yi abin nan da shi.
yakan ta'assarantu saboda yana da alaka da shi ne, suna jone da juna ne haka, suna da ta'alluƙi da juna. Saboda abun da ƙofa ce ta shigowar abubuwa zuwa ruhinka. Hakan nan mun ce a ƙofar farko ta shigowar sani zuwa ruhinka suna ta wannan mariskin na guda biyar.
Sosai. To kuma in mutum ya wuce ƙa'ida su ma toshewa suke.
In ka rasa ɗaya daga cikin wannan mariske ɗin, malaman hikima sai suka ce ka rasa ilimin wannan har abada. Mutumin da ɗaya daga cikin mariskansa ba sa aiki, to ya rasa ilimin wannan fannin har abada.
Wannan ɓangaren, na'am.
Kurma bai san sauti ba har abada, makaho bai san kala ba har abada.
Mhm. Kuma wanda bai da ɗanɗano
Matsala a harce baya ɗanɗano har abada bai san zaƙi ba.
bai kuma san ɗaci ba.
Yawa to
Wanda bai da shaƙa bai san turare ba, ƙanshi.
sam kamshi ko wari duk bai san su ba.
Bawan Allah shi kawai dai haka yake. Mhm.
Aka ce mutum baya jin raɗaɗi, to baya gujewa hatsari, sai sa hannunsa kan wuta har ya ƙone bai sani ba.
Mm.
Ba haka ba?
Sosai.
So wannan jiki kenan. Amma dukan wannan jiki ɗin da duk wannan ni'imomi da aka masa, ma'aikaci ne, ala ce, mota ce, kira da abin da na'ura ce ta wannan ruhi ɗin.
Na'am. Na'am.
Na'am, ruhin da kansa ba zai iya wani aiki a nan duniya ba, ba zai iya wani motsi a nan duniya ba, saboda baya macin da wannan duniya din, baya intibaqi, baya insijam.
Na'am.
Saboda shi ruhi basiti, yawa baya iya mu'amala da wannan duniya din, saboda shi basit ne, shi ba shi da jiki.
Bai samu daidaito ba. Mhm, mhm, mhm. Sosai. Na'am.
Ta kuwa wannan duniyar jiki ne, sai da ba zai iya aiki ba, sai Allah ya masa wannan.
Sosai.
To mu koma sai mu tafi ruhi yanzu. Ba mu ga ta da yawa akan jiki na kai dai mun dan dai mun shiga ne,
Sosai. Kawai dai ni ma dai ai na san malam so kuke dai mu dai fita daga
mu fice daga nan wuri, saboda na ga ina son fita sai mu dawo, ba su fita sai mu dawo.
Na'am.
Mu fita sai mu tafi wannan ruhi din kuma shi kuma shi ruhin mutum.
Shi ruhin, na'am. Mhm, mhm.
Sai mu ga shi kuma ɓangare nawa ne da shi.
Sosai.
Sai mu ga shi kuma iya da ɓangare biyu.
Mhm.
Akwai wannan nafsu din, don ba a ce mata ruh. Abinda suke da nufi da ruh, ruh al-Bukhari, wanda ya haɗa wannan nafsin tamu, wannan zatin namu da wannan jiki, suke kiransa ruh al-Bukhari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar wata gam ce ko wani abin liƙi ne, ya haɗo wannan, ya haɗo wannan, sai ya liƙa su.
Mhm. Na'am. Mhm.
A gane shi wannan yana fita, to wannan saduwar kamar shi ne ƙugiyar tsakaninsu.
Yanzu a rasa ta.
Sai ruhi na gaske wannan wanda an ce masa nafs, sai ya rabu da wannan jiki din.
Na'am.
An ce masa wannan ruh al-Bukhari.
Na'am.
Shi ma wannan ba sun wani ba. To a wannan ruhin namu sai a gan shi iya da ɓangare biyu.
Na'am.
Iya da ɓangaren wannan nafs din a matsayinta ta nafs, kuma sai Allah ya mata wasu kuwa, wasu wata ɗabi'u.
Mhm.
Babbar ɗabi'ar da ya mata sai mata hankali.
Na'am. Shi sa cewa nafsin wa ma sawwa
Wa ma sawaha fa alhamaha.
fujuraha.
Wannan ilhamin wa nafsin yawa ruhi ya sa mata hankali. Shi wani lokacin akan iya kira nafsin a ce mata aql.
Mhm.
Wasu malaman hikma sukan ce wa nafs ɗin kansa sukan ce mata hankali.
Mhm.
Wasu kuma hankalin suke nufi da nafs. Wasu sufaye sai su ce nafs ɗin ya su kira ta ita ce zuciya, tunda sun ɗauki wannan hanyar shigo wasu sani ne.
Sosai.
Sai yawa da zuciya suke.
Su dama da ruhi da zuciya suke da aiki.
In suka ce zuciya suna nufin wannan asalin nafs ɗin.
Mhm. Na'am.
Wannan nafs ɗin take fahimta, wanda Allah ya mata hankalin fahimta.
Na'am.
To nafs tana da wannan ɓangare guda biyu.
Mhm.
Na'am, tana da wasu kuwa, saboda an ce gani da ji da duk wannan wasu ɗabi'a ne nata.
Na ita nafsu ɗin.
Sai Allah ya mata na'urori da take leƙowa ta hanyar wannan na'urori ɗin, wanda su ne gani da ji da wannan ido, yawa wannan ido da kunne da takan sauƙi sauƙi sako daga gurin su gaba ɗayan su.
Na'am, takan ɗauki saƙo gaba ɗaya daga gare su. Mhm.
Ɗabi'ar ta ce, amma ita ba ta aiki a wannan duniyar, sai Allah ya mata alar da za ta mata aiki a wannan duniya ɗin, sai take leƙowa ta wannan hanyar.
Sosai.
Kamar kai yadda Allah ya maka hannu da sawu da kayi da jiki da sauransu, ala kulli halin.
Mhm, mhm.
To wannan ɓangaren Ɓangare guda biyu na wannan nafsu ɗin. Ita kanta nafsu ɗin da wannan hankalin nata wanda yakan fahimta kuma yakan fahimta cewa yana fahimta.
Na'am.
Ya'i wa ya'i annahu ya'i, yana fahimta.
Ya'i.
Yanda jikinka yake buƙatar daidaita, yake buƙatar kamala, yake buƙatar abinci, yake tsira, yake ƙaruwa, yake ragewa da cuta da shauransu da tsufa. Ita rai ba ita ma ɗaya daga cikin mizatin ba ta da wani abu sunansa tsufa. Ba ta da wani abu sunansa jariri. Wanda wata fara jaririya babu.
Na'am.
Takan zo nafsu ne kawai.
Eh, tana nan.
Cikakka a matsayin ta nafsu. Na'am, tana buƙatar cika ta fannin sani. Takan zo tana da shi a shirye take ta karɓi sani.
Na'am.
Amma ba ta da sani. Takan zo empty, ba ta da sani.
Na'am. Akwai istidad din.
Yawwa, abin da ake ce masa istidad.
Tana da wannan me ake da Hausa, me ake kamar tana da ta shirya haka nan.
Yawwa. Istidad tana a shiri, tana da shiri.
Tana da shiri akan haka.
Tana da shirin karɓar abu.
Mhm.
Ɗabi'ar ta ce ta karɓi wannan abu, wannan ɗabi'ar shirin.
Ta karɓi wannan abu, na'am.
Shi yasa zaka ce a Qur'ani yana cewa akhrajna, wannan mun fito daga cikin iyayenku. Wa akhrajnakum akhrajakum min butuni
Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum ta'qilun.
la ta'lamuna shay'an. Sara afida. Ko za ku hankalta. Lokacin da ku fito daga cikin iyayenku ba ku san komi ba.
La ta'lamuna shay'a.
Kaga sani aka ce, ba ce aka yi ba a shirye kuke ba, ba ruhi ba ne ba, ba a ce ba ku hankalta ba. A'a, wannan abin da aka ce masa sani ne ba ku da shi.
Na'am.
Sai Allah ya sa muku ƙofofin shigowar sani din, wanda su ne adawatul ma'rifa, su ne hanyoyin sani.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya maka wannan ƙofofin.
Gashi bahasin ya ɗauko daɗi kuma suna ce mana hutu za mu tafi, amma in muka dawo za mu fara akan adwatul insha Allah.
Shikenan. Insha Allah. Adawatul ma'rifa. Na'am.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ci gaba da wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda aka sani dai muna cikin shirinmu na Hasken Shirya. Akar makalla kun fara mana ƙarin bayani, to sai zamanto lokacin hutu yayi, mun tayi hutu.
Na'am.
Bismillah kuma malam.
To ala kulli halin mun ce muna magana kan rai ne yanzu.
Na'am, sosai.
Da na ɓangaren biyu, ɓangaren ta guda biyu.
Na'am.
Sauran kuwa nata din da take samar kanta sani, mun ce daman ita wannan shine karuwarta, wannan shine rayuwarta, wannan shine abincinta.
Sosai.
Ɓangaren jikinka iya da nasa abinci da ke kiyaye lafiyarsa, yake kiyaye samuwarsa, yake samunsa ya rayu. To kai ma ɓangaren ruhinka, abin da yake shine yunwar ruhinka, shine ƙishirwar ruhinka, shine ruhinka. In baka bata wannan ba za ta mutu,
Na'am.
za ta salwanta.
Sosai.
Shine sani, shine ilimi.
Na'am. Sosai.
Ko baka ba? Sai za ga Allah yana cewa, yana magana akan mutum, sai ga abin da ni'ima ta farko da yake nuna yawa mutum.
Na'am. Na'am.
Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Bismi rabbika alladhi khalaq. خلق الإنسان من اقرأ وربك الأكرم الذي علم علم الإنسان ما لم يعلم.
Al insana min 'alaq. Wa rabbukal akram. Allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Allazi allama al insana ma lam ya'lam. Kuma ko kuma a wancan sura ta Nun, alladhi allama bil qalam.
نعم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Nun wal qalam. Wa ma yastur. Kai ba mahaukaci ba ne ba. Ka san ni'imar da Allah ya maka. Kai manzon Allah ake magana a nan wurin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai zamanto wal qalam din ma abin da Allah yake rantsuwa da shi ne. Kuma aya ta farko da ta sauko, ka yi karatu.
Sosai.
Wannan shine asalin abincin asali.
Mai Allah ya ce ma manzo Allah ma wa qur rabbi zidni ilma.
Ne ilma. Har abada ka zamanto kana cikin samun sani.
Sosai.
Duk wannan sanin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya gaji duk sanin Annabi Adamu har da ƙari, wanda yake allama Adam, wa allama Adam al-asma'a kullaha.
Allahumma salli ala Muhammad. Sosai. Adam al-asma kullaha.
To manzo duk wannan suna wurinsa da ƙari,
Eh. Linkin balinkin.
ninkin ba ninki. Da haka ma sai Allah ya ce masa to haka ma kullum ka ce wa rabbi zidni, ƙara min wani ilimi din.
Wa qur rabbi zidni ilma. Su Sulaimana duk ilimin da aka ba su da su da Dawuda da duk ya gaje.
Dukkansu.
Shi haka shi Annabi Suleiman ma wasiyinsa ne kawai da yake da ne nemi Balkisa da arshinta, wani aljani ce masa ni zan kawo kafin ka tashi.
Ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin.
Ha ba sai wasiyinsa yake cewa haba ilmun min alkitab, dan ilimi ne yake da shi min bad'iya, wasu dan kaɗan ne.
Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana ati ilmun. Sai aka zo da shi
Yace zan zo maka ilayka tarafu, kafin ka kifta idan ka zan kawo maka Balkisan da al'arshin nata gaba ɗaya, kujerar mulkin nata, kafin kifta idan ka.
ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuk. Wane mutum? Ilmun
Min alkitab, dan ilimi ne yake da shi na kitabin. Kasan kuma kana tana Imam Ali ke cewa wa indi ilmul kitab,
Wa indi ilmul ba min ilmil kitab.
ilmul kitab. To saboda ba daga ilmin, tunda aka karanta masa aka cewa waye shaida akan manzan Allah, aka ce su wani shaida da kuma wanda aka ba shi ilmul kitab.
Na'am. Wa man indahu ilmul kitab.
Hawa manzo shaidansa shahidan bainakum wani indahu ilmul kitab.
Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Wa man indahu ilmul kitab.
Imam Ali sai ce ni ne,
Salamullahi ala maulai.
ni nake da ilmin wannan kitab.
Wane mutum?
Allah ce ni shaidan ka ne manzo na akan wannan kai cewa annabi na ne, kai ma'aiki na ne. Kuma wanda ke da ilimi daga littafi ma shaida ne.
Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala.
Yawa sai
Haka kore ma annabtan suke yi. Qul kafa billahi shahidan
Allah ko ya ce to aka gaskiya ishe ka cewa Allah ya san cewa shi ya aiko ka, shi ya san kai manzo ne.
baini wa bainakum. Wa man indahu ilmul kitab.
Wanda yake da ilimi daga littafi kuwa ba min kitab, littafin ilimin sa yake da shi, shi ma shaida ne.
Tabbas malam, wannan nukta
Ka duba ilimi ina yake kai, ka duba ilimi ina yake kai mutum, yakan kai shi daidai yake da shaida da Allah.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
Wal mala'ikatu wa ulul ilmi bil qist. Wa yarfa'u Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat.
Waton minkum wallazina utul ilma darajat. Wane mutum?
Hal yastawi alladhina ya'lamun?
Wallazina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab.
Ina kuke? Kun san me kun san ko menene ilimi?
Wane mutum?
Ilimi shine abin da Allah ya bambanta mutum da shi da mala'ika.
Sosai.
Shi yasa ya ce musu kuma sajada. Zaka halarci wannan halitta din za su zo bayan ƙasa ta yi kisa, ta yi zubar da jini, ta yi
Wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu ala inni a'lamu ma la ta'lamuna antum.
nuqaddisu lak. A'lamu. Ni bambanci na da shauran halittu na wannan sanin nawa ne. Na san me yafi dacewa.
Sorry.
Saboda na san haka yafi dacewa sai na yi shi haka.
Sosai.
Shi da muka ce ilimin Allah.
Magana. Ya san wannan tsarin.
Al-ilmu bin nizam al-aslah huwa illatu wujudihi. Allah ya san mene nizamin ne yafi dacewa, wannan nizamin da yafi dacewa abin da yasa ya samu sanin Allah ne cewa haka yafi dacewa, shi yasa shi ya samu.
Sorry.
Ba dan Allah yana bukatansa ba ne ba. Iko ne.
A ilimin shi da hikimar shi.
Yawwa, ikon Allah ne kawai, ikonsa ne.
Gwani.
Jalala kenan. Yawwa. Sai Allah ya ce maka, an yi ce maka inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin. In ka ce me yasa, sai ce naftali.
Nabta.
Kana da wani?
Faja'alnahu sami'an basira.
A'a, naftali din ka da wani ra'ayi?
Babu.
In ka da naka je ka yi. Kuma aka ce ma'ashar ya ma'ashar jinni wal insi inna.
In istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan.
To ku fita. Abba, sultanin menene? Ilm.
Sorry.
Sultanin ilimi ne.
Ai, wane mutum?
In ka isa da ku da aljanun gaba ɗinku, in kun isa ku fita daga cikin ikon Allah. Ku fita da ga sama, ga ƙofofin sama in kuna gani, ga ƙofofin ƙasa in kuna ganin su, ku bi ta wannan ƙofofin ku fice in kun yi, in kun isa. Saboda kada ma in ba ku wahala, ba fita za ku yi ba.
La tanfuzuna illa bi sultan.
La ta kada kada kada. Wa in lan taf'al ne take cewa walan taf'alu.
Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Fa in lam taf'alu.
Walan taf'alu. In dai ba za ku yi ba, kai ma ba za ku iya yi ba.
An hutar da kuma.
Fitar da ku ba za ku iya yi ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nasu.
Wal hijara u'iddat lil kafirin.
Yawwa. Yawwa, to tunda bayan da za ku fitar daga cikin iko na, to kuma ku ji tsoron
To ku yi haƙuri wancan narkon.
wannan mummunar makoma din.
Subhanahu wa ta'ala.
Yawwa, iko ne ba ka da. An taɓa tambayan ina da Imam Hussein ɗin ne kansa, in ban manta ba, wani ke ce masa ni ba na iya barin yin laifi, ba na iya barin yin zunubi da shauransu. Ya zan yi saboda in ci gaba da wannan Zunubin nawa ba tare da Allah ya min wani hisabi ba ko kuma ya min wani kitabu ba. Sai ya ce eh to yana akwai abin da za ka yi. Ya to me zan yi? Ya ce ka fita daga cikin ikon Allah.
Sai ka je ka kama taka in
Sai ka yi ta abin da ka ga dama malam.
kawai ka huta.
Ka bar ni'imar Allah da abincin Allah da yake baka, ka rabu da shi, sai ka je kai abin da ka ga dama.
Wane mutum?
Kamilin iko. Izan wannan sani din
Na'am.
shi ne arzikin duniya da lahira. Shi sa za ka ga cewa Imam Ali a wani ƙauli nasa yana ya cewa wanda yake son duniya ya nemi sani,
Har ma shi
wanda yake son lahira ya nemi sani.
Yana da wani makala da yake cewa laisal yatimu man mata waliduhu innal yatima yatimal ilmi wal adabi.
Na'am, innamal yatima wal adab. Wanda yake son duniya da lahirar ya haɗa guda biyun, ya nemi ilimi, ya nemi sani.
Dole ya nemi da
Allah ya bambanta kansa da duk halittunsa cewa inni a'lamu ma la ta'lamun
Wane mutum?
wala yuhituna bi ilmihi wala yuhituna bi shay'in min ilmi
Bi ilmihi. Illa bima sha. Min ilmihi illa bima sha.
wala yuhituna bi shay, ba ko dan kankane haka, ko dan kaɗan a ce wai sun iya sun ƙure shi wannan ilimi ɗin, ɗan ƙarin na Allah ɗin, wai a iya mutum ya iya ya zage ya ce ka iya duka ɗauke shi ɗan wannan, ba dukan ilimin Allah ba, wannan ɗan ko ɗan guntule daga cikin ilimin Allah wai ka samu ka mallake shi gaba ɗaya.
Wai wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Na'am. Ai zagaye shi duka ya
Ba wannan, ba wanda zai iya wannan,
Wane mutum?
ba wanda zai iya wannan. Saboda sai dai in ya ɗan ga dama ya ɗan gutsuro wani abu haka ya baka.
Illa bima sha'a, illa man irtada min rasulin kenan.
Yawwa, shi ne wannan.
Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim.
Bai dai wa bi khalfi. Yawwa, shi ne. Saboda shi haka la yatlu ala ghaibihi ahada alimul ghaibi shahada, alimul ghaibi shahada illa man irtada min rasulin.
Ahada alimul ghaibi wash shahada. Min rasulin.
Wasu ne suma ba dukansu ba.
Ba ma dukan rusul din ba ne.
Wannan sai ake ganin sama da siqatul mufrad, illa man irtada min rasul, ba min rusul ba.
Eh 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 eh.
Ɗaya ne,
Ba rusul ba ne.
ɗaya ne. Wannan ɗayan da ya yadda da shi ne ya ɗan bashi wani abu. Sidi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Sallallahu ta'ala alaihi ya nabiyur rahma. Wane mutum?
ya bashi ilimin gaibu. Ba wanda yake zuhur akan gaibun Allah sai wannan wanda ya yarda da shi ɗin kawai.
Sai shi dai wannan dai ɗin.
Ɗaya ɗaya ne. Mazhar ismullah al'azam.
Wane mutum?
Yawa. Amma ka duba yadda aka yi mu'amala da shi da reni, ba a san sa ba, ba a san kimarsa ba.
Malam, da cin mutunci da ko
Wai har yau ma, wai har yau akwai wanda ba san kimar manzon Allah ba.
wai kuma har suna cewa mutum ne kamar su.
Eh, har suna sa kai ka kafirta da shi.
Ha, ha, ha. Shi ne fa ismullahi al'azam.
Wasiyinsa Allah ya ce an mai tasa'alun naba'il ba ƙarami fa azim.
Eh, anin naba'il, ba gogan ba da istilahin Fulani.
Yawa ba goga aka tambaya ba, wasiyinsa aka tambaya, aka ce wata ne wasa tambaya, amma abin da suke tambayan fa iya da azimun ne.
Annaba'il azim.
Wannan wasiyinsa ne, ba shi ba ne ba.
To in aka zo wajen Sayyidu Sadati,
To shine da aka tambaye shi aka ce masa ya kake ya kai ya ilimin ka yake da manzon Allah ko kuma ya makamin ka yake da manzon Allah da shauransu.
abdun
Ya ce wa hal ana illa abdun min abidi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
min abidi Muhammad sallallahu alaihi ya rasul.
Ha, ni din za ku kwatanta da manzon Allah? Ni Ali? Ni ko wane ne a cikin wannan lissafi din? Na wuce in zama wani bawa mai hidima?
Khasifu na ali rasulullah.
Eh, bawa mai hidima ga manzon Allah, na wuce nan ne? Ai na samu wannan na zama bawan sama, ni na rabauta.
Wane
Na zama hadimi gare shi, na rabauta ni ana.
na'am.
Ni hadimi ne. Ban wuce hadim ba. Wannan wanda ya san shi ne aka ce Allah ni shaida ne. Wal man indahu ilmul kitab, shi ma shaida ne.
Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab.
Yawa, kaga shi yasa da ilmul kitab da ya san wannan mukamin sai ya ce ni bawa ne a nan wurin.
Wanda ya san makamin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shine yake manzon Allah yake ce masa wata rana, ya kalle shi haka ya ce masa, ya Ali, la ya'rifuni illa Allah wa anta,
Wa anta. Wala ya arifuka.
wala ya'rifuka illa Allah wa ana.
Wani mutum.
Saboda haka ya Ali, ana wa anta abawa hazihi al-umma,
Kankat.
ajira hazihi al-umma. Mu dawo kan ruhi.
Na'am. Waton fadar masoya manzan Allah ta ja mu muka je can.
Ya ta jawo, ka samu jazba kenan.
To insha Allah mu komo inda na samu jazaba yau insha Allah.
Ka samu jazba, mun fita mun tafi. Saboda duk inda aka ambaci manzon Allah kawai sai ka narke kawai,
Sallallahu alaihi wa alihi. A malam. Ai an kira masoyi.
ba za ka iya ba. Yawa, in aka kira manzon Allah kawai komai sai ya tsaya, komai tak kike tsayawa.
Na'am. Wai
Yawa, bayan da za ka yi.
na majnunu Laila ce fa ma adri iza ma zakartu ismuha a isnaini sallaitu duha am samaniya.
Na to abin da ake yi, in muka ambaci manzon Allah da saninsa, da sanin haƙiƙaninsa, to shi kenan baka sani ba.
Eh, to tahiyya ake yi. Sallallahu alaihi wa alihi. A malam sai ai ko biyar ai manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi sosai.
A zahar ɗinka huɗu ka yi ko takwas ka yi, shi kenan ka fita daga hayyacinka. Wani basin da bai shigo ba yanzu da za mu da amma ya shigo kai sai ya ɗauke maka duk hankalinka da zuciyarka.
Ai manzan Allah kenan fa.
Yawwa, to mu koma ruhi. Wannan ruhin ya zan ni'imar da Allah ya so ya masa shine wannan sani din,
Na'am. Na'am.
shine wannan sani din, shine abincin ruhinka, shine asalin kai, shine darajarka, shine makaminka a wurin Allah.
Na'am. Na'am.
Yawwa, makarantar Qur'ani a lahira sai can su aqra wa taraqqa, kai karatu muga inda karatun ka ya tafi.
A ƙara maka matsayi.
Sai an ce duk mumine wanda suke cikin wilaya, wata riwaya ba san sai hatta gaskiya ba, amma dai zan kawo ta tabarrukan, ba zan ce sahiha ce ko ba sahiha ba ce.
Na'am. Na'am.
Ana cewa duk mumini cikakken mumini in shiga kabarinsa bayan ya mutu, ko bai iya Qur'ani ba sai an koya masa da Qur'ani, sai an koya masa Qur'ani,
Shi ne ai Shatibi yake cewa wa haisul fata yarta'u fi zulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila.
sai an haddatar masa da Qur'ani. Yawwa, sai an koya masa Qur'ani saboda ya riski darajar wannan Qur'ani din. In ba a koya masa ita ba, duk aikin da yayin nan ba shi da ma'ana.
Na'am. Ai Qur'anin dai.
Yawwa, sai dole sai an haddatar masa da Qur'ani, sannan ya karanta, sannan ya riski darajarsa. Allah shi ba mu.
Nashkurullah.
Ni dai ban da hadda,
Muna godiya sosai. Muna gode ma Allah.
ina baki cikin wannan.
Insha Allah.
To wanda suke da hadda, Allah ya sa su riƙe haddarsu kuma su san mutuncin abin da suke tare da shi.
Gaskiya gaskiya kayan nauyi ne.
Yawa, yawa, su san mutuncin abin da yake a hannunsu.
Ya kamata mutum ya kula da su sosai.
Yawa, to ala kulli hal wannan ruhin kaga abin da take buƙata. In ta samu wannan sani din, to shine motsinta, shine aqidarta, shine ko zai rattabu a kansa aikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tunda duk abin da ka sani shi kake bidarsa,
Sosai.
kuma shi yake ba da himma tunda ka san mutuncinsa.
Sosan gaske.
Duk abin da baka saninsa ba kuma ba ka bidarsa, kuma duk mutuncinsa.
Komai kiman shi in dai mutum bai san shi ba bai.
Yawwa, to suna. To babban abin da ya kamata na farko ka kiyaye shi bayan ruhinka da ke ita ba karewa za ta yi ba, wannan hankalin naka shi yake karɓan saƙon Allah, shi yake karɓan annabin Allah tukuna da farko, sannan shi yake karɓan saƙon Allah ɗin, sannan shi ne yake ingizawa al'aql al'amali ka yi aiki.
Na'am. Mutum ya yi irin aikin da ya dace.
Yawwa, to kaga wannan ɓangare na biyu na aiki na ƙwaƙwalwa, na hankali ɗin. Hankali shi ma iya da ɓangare biyu, iya da ɓangaren fahimta da karɓan sani, iya da ɓangaren hukunci akan wannan sani ɗin mai kyau ne ko mara kyau, sannan kuma iya da ɓangaren sa na biyu da yake ingiza jiki al'aql al'amali yayi aiki da wannan ilimi ɗin.
Na'am. Na'am. Sorry.
Wannan shine muhimmi.
Na'am.
A da yawan gaske akan iya samun ka kana da sani ɗin,
Na'am.
kuma ka masa kyakkyawar fahimta, kuma ka masa kyakkyawan hukunci tasdiq, ka hukunta wannan sani ɗin, ka fahimce shi kuma ka ba shi hukunci da ya dace da shi.
Na'am. Kuma ka ba shi hukunci. Na'am. Dama ai hukunci yana biyo bayan sani ne sosai.
Bayan sani ne. To shi da manataka suke cewa at-tasdiq far' at-tasawwur, far'i ne daga in baka da fahimta baka da wani abu sunansa hukunci.
Na'am. Na'am. Far'u tasawwuri ne sosai.
Hukunci fara'i ne, reshe ne daga tasdiq. Tasdiq shine tushe, shine asali.
Sosai.
Kai reshe ne daga tasawur.
Na'am.
Tasawur shine tushe, shine asali.
Sosai.
Sannan ka zo kai tasdiq, shine ka zo kai hukunci.
Na'am.
Ya isa?
La.
Bai isa ba. Sai aiki.
Nan ne ayi wuyan take ma.
Nan ne sahar Karbala.
Ahsantum.
Nan ne fagen Karbala.
Waccan Karbalan da take cikin jikin ɗan adam, ina take bayyana kanta?
Yawa, cikin ranka. Nan take bayyana.
Bayan an sani, an yi hukunci.
Yawwa. A kayi hukunci mai kyau.
Sosai.
To saura aqlakal amali
Sai shi taho nan.
Sai taho wannan fagar, wannan fage din.
Na Karbala.
In ba gwarzo ba ne ba, kamar irin su Zuhair, irin su Habib ibn al-Mudahir, irin su John,
Fa yafirru firar al-abid. Ridwanullahi alaihim.
irin su Wahab, ko ba haka ba?
Na'am.
Irin su Ali al-Akbar, irin su Ali al-Asghar, irin su Abul Fadl al-Abbas.
Ramzul butula.
Gwarzantaka ba wannan tsokar jiki ba ne ba.
Ba
Yawa.
Ba wai cika da mutsa ba ne, abin ruhi ne.
ba damtse ba ne, Ba damtse ba ne ba, ruhi ne.
Sosai.
Gwarzantaka ruhi ne. Ruhin da take da sani, take da hukunci, take da tarbiya.
Kuma ta zo ta aikata.
Yawwa. Wannan ita ce gwarzantaka. Riko da gaskiya. Me gaskiya? Waƙa. Gashi abin da yake akwai shi a waje. Muna riskarsa.
Na'am.
Gaskiya ba wani abu ne da ke cikin gaibu ba. Gaskiya waƙa ne.
Na'am.
Akwai shi. Hanyar da za ka bi ka riske shi tana da muhimmanci.
Sosai.
Wannan su ne manahijul ma'arifa da adawatul ma'arifa.
Na'am.
Hanyar da ka bi ka riske gaskiya, zuciyarka ne, kwakwalwarka ne, a'a idonka ne. Saboda akwai wasu wanda su imanin su yana kan kunnen su.
Sosai. Abin da suka ji
Shi akwai shi. Abin da suka gani shi akwai akwai shi.
shine madiyun malam.
Na ƙarshe, la ya'lamuna illa zahiran min al-hayat.
Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya an al-akhirati ghafilun.
Ya'lamuna zahiran min al-hayat ad-dunya wa hum ba ruwansu da wannan akhira din.
Su dai su gani a ƙas.
Zahiri kawai. Yawwa, wannan na zahiri.
Kuma wannan malam shi yasa kenan ko lokacin da Allah ta'ala ya tashi ma dan adam sai ce inna sam'a wal basara wal fu'ada.
Wal basara wal fu'ada kullu ulaika.
Ka kenan waɗannan adawat dai wannan adawatul ma'arifa da su Allah ta'ala zai hukunci.
Adawa su ne adawatul ma'rifa. Na'am. Su Allah ya baka saboda ka riski wannan ma'arifa din. Kuma su ne ya kafa maka hujja da su.
Sosai.
Sai ce to abin da baka riski ma'arifarsa ba, la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka shiga fagen da abin da baka san shi ba. Gwara ka tsaya, ni Allah na yafe maka.
Waɗannan
Ko da mai kyau ne bai riske ka ba, ko da cutarwa ne kuma zaka faɗa cikinta, ni na yafe maka wannan, ba zan maka lissafi a kansa ba. Wannan kuma wata ƙa'idatul lutuf ne.
Ƙa'idatul lutf ne.
Yawa, wannan wata kyauta ce ta Ubangiji. Ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha wa nuri illa ma ataha.
Aha, wannan ita nake so ta biyu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Nafsa illa ma ataha.
Gurgudan wannan sanin,
Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara.
wannan gurgudan abin da na baka shi zan maka lissafi da shi. Ni ko na baka sam'u wal basar wal fu'ada, na baka su, to zan maka lissafi akan su.
Wal fu'ad.
Waje faj'alnahu sami'an basira, zan maka lissafi akan wannan.
Basira.
Allah duk a cikin siffofi da ake da su, siffar da yafi dangantawa kansa ita sami'un basir ne.
Basir. Wannan kamar yana so ya faɗi wa huwa sami'ul basir.
Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Siffar da yafi dangantawa kansa ita.
Kuma a cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya ma mutum in ya tashi faɗa mai, wanda ya fi ambato waɗannan abubuwan ne.
Wa'annan guda biyu yake ambata. Inna sam'a wal basara. A ga ya fara sacin wurin.
Na'am.
Waja'alnahu sami'an basira a nan wurin.
Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan fama agna anhum
Wa absara. Oh. Wa'ancan kuma walaqad zara'na li jahannama.
kasiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am.
So na aksa wannan sai aka fara da zuciya. To sai aka tafi sandan kunne. Bal hum adallu.
Kaga wani wuri yake inna sam'a wal basara wal
Adawat. Adawat ma'ana hanyoyin da kake samar kanka sani su ne manahijul ma'arifa, su ne adawatul ma'arifa. To abin da ya kamata na farko ka kiyaye shi shine wannan ƙofofin da kake samar kanka sani.
Kuma suna da gayan muhimmanci.
Ka samar kanka ingantaccen sani, wannan shine abu mai kyau bayan lafiyar hankalinka.
Na'am.
Bayan ka yi dogaro da hankalinka da Allah ya maka shi, yake maka hisabi da shi kuma yake maka magana da shi. Da baka da shi, magana Allah bata da ma'ana a wurinka, baka ma fahimtar ta. Bayan Allah ya maka hankalinka lafiyar salau, ya maka kofofin samarwa sani da kake kuma ka kiyaye wannan kofofin, ka samu kanka sanin da yake da amfani, sanin da yake da makoma, yake da hadafi. Shi ka ayyana hadafinka na nesa, sannan ka duba na kusa ya za ka yi mu'amala da su.
Na'am.
Wannan sannan ka tarbiyyantar da kanka a wurin duk abun da wannan mariskan suka riskar maka shi har zuciyarka.
Na'am.
To har fu'ada aka ce, har wannan zuciyar taka abin ta riskar maka shi, don tana riskar maka da ne, abin da suka riskar maka da shi daidai, to ka zama to kana da gwarzantakar da za ka yi aiki da abin yadda ka riske shi, ka ba shi hakkinsa.
Na'am. Mhm. Mhm. Da wannan abu. Na'am malam, da yake muna so shi wannan bahasi yau mu karkare shi domin gobe mu shiga wani bahasi.
Na
Ana ce mana kamar minti ɗaya da wani abu ne haka ya rage mana.
ya rage, mun zo ai goshin, zo bakin goshin ai.
Mun zo bakin sosai sosai.
Wannan shine ka kiyaye hankalinka.
Na'am.
A nan ina magana da kai a matsayinka na ɗan adam fa, ba ruwana da mazhabarka,
Na'am, ba tare da launin addinin shi ba.
launin addininka, launin fatarka, launin ƙabilarka, launin wane ne ɗinka, duk wannan bai dame ni ba.
Mhm. Mhm.
A nan muna maganar launin ɗan adam ta karkani.
Mm. Wannan dai jikin wanda ya haɗa kowa da kowa mai karɓa sunan ɗan adam.
Yawwa, yawwa, ka san kanka, ka san kanka, sanin da ya kamata ka fara yinsa kafin ka san abin da ke kewaye da kai, ka san kanka.
Mhm. Dama Allah ta'ala ce fa'alam annahu la ilaha, fa'alam annahu la ilaha illa.
Fa'alam. Wannan saninsa kenan.
Mhm.
Amma a nan wurin ana son mutum ya san kansa ne.
Ka san kanka. Mhm.
Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha zakkaha wa qad khaba man dass.
Bal al insanu ala nafsihi.
Mm. Basira.
Allah ya ce da mu fa ka san kanka fa, sai dai ka gafala.
Hmm.
Me gafala ka shine fa nasullaha
Zalika bi annahum nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika ashabun nar.
fa ansahum. Na gode maka malam. Waye Allah yake konawa?
Waɗanda suka manta kawai.
Yawwa, wanda ya manta waye shi.
Wala takunu kallazina nasu Allah fa ansahum anfusahum.
Fa ansahum anfusahum.
Zalika bi annahum nasu Allah.
Fa ansahum anfusahum. Kada ka manta kai wane ne,
Mhm, mhm.
meye darajarka, meye makamin da Allah ya yi ka a kansa.
Katiba fa kadarin da Allah ya baka. Mhm, mhm, mhm.
Ka san wannan, ka san kanka tukunna duk kafin wani san, kafin ka san ABC, kuma kafin ka san alif ba, ka san kai wane ne.
Mhm, mhm, mhm.
Don me? Man arifa nafsahu faqad arifa rabbahu.
Faqad arifa rabbahu. Intaha.
Wannan shine ayat al-anfusiyya.
Mm.
Sanurihim ayatana fil afaqi wa fi anfusihim.
وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Kaga hatta dalilin hatta ya tabayyana.
Mm.
Don me za mu sanar su kayukansu? Za mu sa aya a cikin ransu?
Mhm.
Hatta da sababi da dalili da gaya da hujja shine.
Mhm. Mhm. A yanke musu
Don me muka sa wannan? Saboda dalilin hadafin hatta ya tabayyana.
ya tabayyana lahum annahu al-haq.
Kaga bayani ake so, bayyana ake so, ilimi ake so, annahu alhaq.
Mhm, mhm. Komi ya zamanto bayyane ba.
Kaga kenan haq. Dan me ya zama haq? Saboda akwai shi,
Mm, mm,
mutabiqun lil waqi', akwai shi a waje, haqqun ne. Haqqun yani akwai shi. Haqqun ba wai yayi magana gaskiya ba ne ba, akwai shi shine akwai shi.
mm,
Wannan haqqun ne. Samuwa al-kamalul awwal, kamala ta farko shine saka ka riski abu samamme.
mhm,
Wannan shine kamalul awwal. Kamalul thani ne shine ka danganta wannan samamme din abin da ya dace da shi, ɗabi'unsa. Amma kafin ka danganta masa ɗabi'unsa, al'arshu summa naqsh, kai baka riske shi ba, ka danganta masa wani abu ne?
mm. Ka mushe zane?
Yawa, ka riske shi tukunna.
Eh, ka samar da shi awalan.
Yawa, wannan shine Hur Ibn Ziyad al-Riyahi.
Mm. Mhm.
Sai ya tsaye, sai ya kama karkarwa, yana kan dokinsa.
Na'am.
To abokinsa iya jikinsa haka, da ya gan shi haka ya ce, kai wane Hur, kai ne kuwa?
Mhm.
Shi ba dan na san ka ba, kyakkyawan sani, da wallahi zan ce wannan ba kai ne ba.
Na'am. Saboda duk bajintan da ya sani gare shi.
Ka gane, na san ka gurzo, ba taɓa ganin ka da tsoro ba.
Amma yau gashi
Yau gashi haka kana karkarwa, alhalin ga mu ne da makamai, mu ne da bindigogi, mu su ko in banda wasu tutoci da wasu wanda suke riƙe da su, ba wani abu da suke da shi, ko tsakuwa a hannunsu, ko dan wannan makamin da suke hannunsu su nawa ne?
muke da yawa.
Amma muka yi lissafin wannan abin da ke hannunsu din, wa'annan kana karkarwa haka, me ya faru? Me ya jijjiga ka haka? Sai ya ce masa, wane? Ya ce eh, ina ba wa raina zaɓi ne. Ya ce tsakanin me? Ya ce tsakanin aljanna da wuta.
Wane mutum?
Raina nake ba wa zaɓi tsakanin aljanna da wuta. Shi ma sai abokin nasa sai ya ta'asarantu.
Na'am.
Ya ce yauwa.
Ko dai mutuwa har abada ko kuma rayuwa har abada.
Yauwa, ko rayuwa har abada. Ko in tafi wajen dan manzan Allah jikan manzan Allah, dan Fatima salamullah alaiha, wanda na kasa magana kan uwarsa, ko in tafi can, na san mutuwa ce amma kuma na san aljanna ta ce.
sallallahu ta'ala alaihi Na'am.
Ko kuma in tsaya a matsayina komanda in kashe 'ya'yan wannan gida din, kuma amma na san na sayar da lahirata, in shiga wuta.
To Na'am, muna godiya.
Shine sai kaɗa dokinsa kawai ya gaba.
Ya canza layi.
Kaga tarbiya, ya tarbiyantar da kansa cewa ya riski gaskiya, ya riske ta tukunna, kuma Kuma ya wa kansa hukunci, ya mutunta kansa, ya ga cewa wannan ran tasu da me ta dace, wuta ta dace da ita ko kuma aljanna ta dace da ita.
akan ya karɓi ya yi mata hukunci.
Kimanta kansa yayi.
Sai na'am.
Kimanta kansa yayi. Sai duk wani abu na san rai da san zuciya da waye duk sai ya take shi, ya bi hankalinsa kawai sai ya hau ya gaba.
Malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada. Insha Allah muka dawo mun samu hili ba su kira ba, za mu yi abun nan, za mu ci gaba. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda aka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala, yanzu lokacin masu kira ne sun kira, ko kuma me ake cewa masu turo sako, da yake dai yanzu ba mu da saƙonni haka. Kawai muna da sako daga namba 1880 ne, abin da yake cewa da Allah a saka shi a cikin group na Alwilaya TV Hausa don shi zan samun karatuttukan da ake yi. To insha Allahu masu kula da wannan ɓangaren za su duba, kuma idan suka ga saƙon za su saka ka. Muna godiya sosai. To insha Allahu malam, muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hafiz Mustapha.
Ai dan kolonku ne Malam Al'amin, fadar masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa ta musamman gare ku kai da Mallam Amar Almaki.
Muna godiya sosai Malam Al'amin.
Allah ya sa ku gama lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
A akar makallahu, a hankalce ko da babu sakamako a lahira, mu a nazarinmu lallai zaluncin da aka yi wa manzon Allah, zaluncin da aka yi wa manzon Allah da a filin Karbala, wannan waƙi ta cancanci a yi juyayi, a yi kuka in har akwai mutuntaka.
Na'am. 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 Tabbas haka ne malam.
Abin mamaki, karin hasken da muke so malam ya mana a nan shine, me yasa wasu a hankalci, wasu ba yan uwa musulmi ba sa muhimmanci abin da ya faru a kan manzon Allah da iyalan gidan shi?
Na'am.
Shin rashin tarbiyya ne, zuciya ne, ko kuma suna kokwanton saƙon da manzon Allah Muhammad ya zo da shi ne? Saboda lallai abin da ya faru a Karbala wani abu ne wanda yake so sarai ko da ba manzon Allah ya samu.
Na'am.
Allah mana ƙara mana haske. Ya kamata a ce mai hankali dai a hankalce ya kai a koka. To kuma sai aka samu su wasu ba'adin musulmi su celebrating suke yi a wannan rana din.
Sosai ma.
Mallam, da Allah ƙara mana haske. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Malam Al'amin, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To masha Allah malam, kun ji magana
shi. A cikin maganarsa ya kawo amsar.
Na'am.
Akwai mummunar tarbiyya, akwai rashin fahimta.
Na'am. Na'am, wato abu biyu ne suka haɗu.
Yawa. Wasu mummunar tarbiyya ita kawo natijar rashin fahimta din. Ka san abu in baka fahimce shi ba ba za ka bashi darajarsa ba.
Sosai. Sosai, ba za ka ba shi haƙƙin
Saboda haka an kashe wasu ne a Karbala, kuma sai me?
Wasu mutane ne kamar mutane, an kashe su.
Ko da jikanin manzon ne, kuma sai me?
Balantana ma wanda aka musu gurɓatar tunani, sai aka ce su wannan wasu 'yan tawaye ne abin khalifan manzan Allah.
Na'am. Sun yi tawaye ne.
Okay, a lissafin addinin ma su wannan masu laifi ne, sun fita daga cikin lissafin addini.
Na'am. Na'am, muna da kira malam tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan Mustapha na waje na, barka da safiya.
Barka da warhaka Muhammad Kabiru, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
To alhamdulillah ala kulli halin. Gwani na, jarumi na Sheikh Ammar Almarki, kai na bisa wuya. Allah ta'ala ya sada mu da kai.
Insha Allah, alfarman manzan Allah da iyalan gidan shi.
Allah sada mu da manzan Allah Sallallahu alaihi wa alihi.
To matakin farko da zai magana shine yau Sheikh Ammar ka taɓo min inda yake mun kai dangane da ruhi.
Na'am.
Na'am.
Yas'alunaka anir ruh.
Na taɓa magana da wasu bayan Allah haka shekarun baya can da suka wuce.
Na'am.
Akan ilimi na ruhi, cewa akwai wata duniya banda wannan duniya na gangan ciki, akwai wata duniya na ruhi.
Na'am.
Sai suke gwada min cewa ai ba wata duniya in ba mun da wannan, daga wannan duniya sai dai kiyama kawai. Nace akwai wata duniya na ruhi na rayuka, suka dinga cewa su ba wallahi ba su da ba.
Na'am.
Nace to kaga lallai mutane ya kamata su tashi su nemi ilimi.
Sosai makwa.
Wannan shine na san yanzu haka wanda muke magana da su ba yan dariƙa ba ne, yan izala ne, amma na suna sauraron gidan TV na kuma suna jin me nake magana a kai.
Sosai.
Ina ƙara janyo hankalin al'umma, mutane su tashi su nemi ilimi.
Tabbas. Muhammad Kabiru.
Tashi su nemi ilimi.
Da gaske Malam Kabiru.
Wallahi kuma billahi an bar mutane a baya su san gaske dangane da ilimi, wallahi suma billahi.
Sosai sosai fa Malam Kabiru.
Wannan na gode ma Allah da Allah ya sa ni na ya taɓa wannan janibi na ruhi, duk da na san an Allah ya mu kafin a gama wani program gaba ɗaya, na san za a taɓa duniyar ruhi nan gaba kaɗan bi izinin ta'ala.
Na'am.
Wannan shi ne abu na biyu. Sai magana ma haƙuri, jiya na san wani magana sai ya kasance ni to bai bana magana ba.
Sosan gaske.
Abin da akan maganar jiya shine akwai wasu daga cikin shugaban Wahabiyya Salafi a sa'atar Izala, ba na san sunan shi ba, na san kowa da rubutu sun san shi. Na je yana tafsiri yana cewa wai idan mace ta so ta auri namiji mai tsafta, wai ta auri ahlus sunna wanda shi ne ke da tsafta, amma duk wanda ba ta ahlus sunna ba, wai dan ta auri dan bid'a, wai kazami ne, wai mutum tashi. To ina so in ga ma masu sauraron shi, idan masu sauraron shi da daƙiƙai ne ta wani ɓangaren, to mu da muke jin su yau kullum muna warware abin da suke faɗa a dangane shi a wasu shafuka na social media.
Na'am.
Wannan abu kunya ne a ce kamar shi yana magana, wai yana tafsiri yana kawo irin wannan magana, wai cewa sai an auri dan izala shi ne mutum ya mace ta auri wani namiji mai tsafta. Wannan abun kunya ne.
Na'am.
A ƙarshe hatta min zilla.
Muna godiya Muhammad Kabiru.
Muna godiya.
Na gode.
Allah ta'ala ya ba da ladan haka da aka yi, kuma Allah ya sa a ci gaba da yin haka nan.
Allah ba shi ladan da su ba da ladan.
Muna godiya Muhammad Kabir. To akramakallah, shi yanzu kenan Muhammad Al-Amin a cikin maganan da ya kawo, matsala biyu suke kawo irin wannan, kamar yadda kuka ce matsalan tarbiyya da kuma Mummunar fahimta.
Na'am. Mummunar fahimta.
To muna da
Rashin fahimta din ma za mu iya cewa rashin sani. In baka san abu san baka san kimar abu, baka san shi ba.
Muna tare da Baka san shi ba gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah malam baya tare da mu kenan insha Allah. Lallai haka ne malam, kamar yadda Hausa suke cewa dutsen kwalle a gurin da yake dutse ne kamar kowa, amma waɗanda suka san kiman shi fa dokan shi suke su tanada shi.
Dutse ne kamar kowa. Yawwa. Yawa shine.
Na'am. To insha Allah da fatan malam Al'amin ya ji wannan sako. To insha Allah malam
Shi ya amsa kamsa da kansa da ce wai shi rashin sani ne ko jahilci ne? A'a, tarbiya ce.
Na'am.
Me zan ce sama da haka? Tarbiya ne da ka rashin sani.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Ma udiya nabiyyun bi mithli ma udit.
Allahumma salli ala Muhammad. Wane mutum?
Ba annabin da Allah ya turo aka musguna masa irin musgunawar da aka mu
Wane mutum?
A lokacinsa
da kuma bayan bashi.
To bayan ba shi har yanzu ana musguna masa. Abin da ya bari su ne ƙofofin shiriya na al'ummarsa, wa'annan ƙofofin su aka zo Aka toshe, aka ƙona, aka murje, ake ta wulaƙantarwa. Shi kuma dan me yake cewa an musguna masa, an ƙurzana jikinsa ne da yawa? A'a, wani ciwon zuciyar da aka sa masa na cewa an hana al'ummarsa shirya.
sosai Kuma da shi bakin zalunci, makuran zaluncin da aka ma manzo Allah, za a ce shi, za a yi ƙarya a ce shi ya ce.
Shi tausayi ne. A gane, mutum zai ɗauka in ya ce an musguna min, musguna da ba taɓa wani annabi ita ba, misali za su ɗauka wai ko an diddike shi ne, ko an masa bulala ne, ko kuma an ji masa ciwo ne a jikinsa. To suka ma abin taswir maddi ne. Sai ce ba haka ake nufi ba ma jama'a, ba ana nufin wannan taɓa gangar jiki ba da kartatta da ji mata ciwo da guntule ta da sauransu, ba wani ake nufi ba.
gangar jikin ba.
Zuciyarsa yake nufi.
Sosai.
Tausayinsa ake nufi. Ra'ufur rahim ne fashi.
Na'am.
Ra'ufun ra'ufur rahim, ra'ufur rahim.
Bil mu'minina ra'ufur
Wannan rahma din da ya so ta riski duk al'ummarsa, duk mutane, ka gane, aka toshe wannan ƙofar.
Na'am.
Wannan shi ya sa masa ciwon rai da ciwon zuciya, kuma har yau yana ciki. Har yau yana ciki. Manzo Allah baka iya kwatanta shi da irin tunaninka.
Sosai.
Kai abin da ke maka ciwo, yake maka raɗaɗi, shine ɗan abin da za ta taɓa jikinka.
Sosai.
Ka gane, asalin kuma taɓa jikinka za ka yi ka ji daɗi, za a miƙa wa ruhinka ne. To shi ruhinsa aka tafi kai tsaye aka musgunawa, ruhinsa aka tafi kai tsaye aka cutar da shi.
Shi yasa ma har Allah yake mishi rarrashi.
Yawwa, har Allah yake masa rarrashi, yake masa tasliya.
Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa.
Asafa, aka mutu saboda bakin ciki.
Tausayi yake, yana damuwa.
Gane. Wannan bakin cikin, wannan ciwon zuciya din, wannan shine musgunawa ta asali. Duk wani ciwon jiki da same ka na wannan jikin naka, ƙarshen sa ya tura wa zuciyarka ne, zuciyarka ya ta damu, ranka sai ka samu kunci. Wannan ita ce musgunawa.
Na'am.
Hatta wannan ta jiki din taka din, ƙarshen ta ranka ne za ta ɓaci, ranka ne za ta samu takura da kunci, ko ba haka ba?
Sosai.
To wannan shine cutarwa ta gaske. Wannan ita ce cutarwa asasan wanda za ta kore maka jin daɗi. Kaga in kana cikin baƙin ciki, duk irin abin da za a ce gashi an maka shi na jin daɗi, ba za ka gan shi da ma'ana ba.
Kuma ba zai ma ba da fa'ida ba.
To wannan shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan cutarwar ne aka masa.
Na'am.
Kuma ana kai har yau. Shi yasa yake ganin ba wanda aka cuta a cikin annaba, ba wanda annabin da aka musguna masa, aka cutar da shi kamar shi. Da kansa ya faɗa.
Shi yana kamo hannun al'umma, su kuma suna mai da hannuwansu baya.
Shi yawwa, yana Wannan aya da muka taɓa karanta nan.
To muna tare da Muna tare da assalamu alaikum warahmatullah.
Kadhalika qallabu lakal amna.
Malama, barka da warhakan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, barka da warhakan.
Wa alaikum salam.
Madalla, Alwilaya TV ne.
Eh, haka, Alwilaya TV ne.
Ina muku barka da aiki.
To barka malama, muna godiya sosai.
Da fatan Allah ya taimake ku, ya taimaki bayan bayan ku, sa a gama lafiya.
Bijahi Zahara salamullahi ta'ala alaiha.
Yawwa.
Muna
Kamun ɗan tsokaci ne a game da, ana ji?
Na Bismillah, muna ji malama.
Ina jin.
Yawwa. Kamar wancan malami da isauka, Malam Kabiru, ya yi magana wacce take ta jan hankali.
Na'am.
Wayannan mutanen da yake magana a kansu. Ai za ka ga cewar shi duk abin da kake so a mazauninka na mutum, ya kamata a ce wani abu da kake son sa a rayuwarka ko a wata wani hadafi naka.
Na'am. Na'am. Sosai. Muna ji.
Muna jin ki, ci gaba da magana.
To malama, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan. Na'am malam, kuna maganan cewa laqad iftagawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umur.
Qallabu lakal umur.
Hatta ja amrullah.
Fa a lokacin sa fa.
Hatta zahara amrullah.
Hatta zahara wa hum karihun.
Wa hum karihun, hatta zahara amrullah.
Ka gane?
Wa hum karihun.
Tsabar musgunawa da aka masa sai da ta kai ga Allah yana masa magana cewa
Afwan malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da
Malam Mustafa da Malam
Ina gaishe ku.
Muna godiya sosai.
Alheri ya gaishe ka.
Ya sunan malamin?
Ya tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Sunana Suleiman Abu Sayyad daga nan Kaduna.
To, masha Allah. Abu Sajjad.
Masha Allah, Malam Suleiman.
Yaya karatu, yaya ilimin, yaya iyali?
Alhamdulillah malam, Allah ya bada lada.
Gaskiya muna ji daɗin karatun naku, Allah ya maku sakayya na alheri.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa da mu da mazu rahama da iyali gidansa.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Gaskiya karatun ku ya yi ƙwarai ƙwarai, Allah ya saka alheri, kuna ciyar da al'umma, Allah ya maku rahama duniya da lahira.
Ilahi. Bijahi Zahra
Gaba ɗayan mu insha Allah. Rahama Allah ta shafi kowa da kowa.
Kwarai, a huta lafiya, thank you. Yawa.
Muna godiya sosai Abu Sajjad, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To afwan malam, bismillah, sai kun fara sai zam kira.
Sosai mako.
Na'am.
Muna magana cewa ina jin akwai kira kenan.
To kamar kira ne Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da gobe.
Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
To alhamdulillah, nufin gurin gaisuwa gurin Malam Ansi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Malam yana tare da ku, yana ji.
Mun gode.
To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Nake cewa lallai kamar malam faɗakarwar da kake ina shi kuma yana ana amfanuwa sosai da shi.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Sai dai ni kan jawo hakan da muke ga ma'abota kallo, da Allah yan uwan mu ahlus sunna su ci gaba da kallo, bilhassali malaman su da ɗaliban su kuma su ci gaba da kallo. Idan suna kallo, kalla tsakaninsu da Allah da idan basira da kuma cewa suna neman gaskiya. In kuma mutum ya ji gaskiya, ya ƙoƙari ya karɓa, saboda ko ba komai za ta zama maka tsira a ranar gobe kiyama, saboda duniya mai karewa ne. Sai ka ji gaskiya kuma ka koma ka ki bin gaskiyan. Dan haka muna roƙon Allah ya bar mu akan gaskiya iya wuya iya daɗi. Ƙarshe ina roƙon Allah ya kwato mana jagoran mu Malam Zakzaki, Allah ya kara masa lafiya tare da mai ɗakin sa.
Bijahi Zahra
Na gode.
Ilahi.
Malam Ammar Maki, Allah ya saka da alheri irin wannan gudunmuwa da ake badawa. An ɗauki tsawon lokaci ana bada gudunmuwoyi. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Malam Ibrahim Mukhtar, muna godiya sosai.
Godiya, mun gode Sosai.
Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Allah shi ɗaya ba.
Na'am. Malam, bismillah.
Na'am. Sai da cewa tsabar damuwarsa da hirs ɗinsa akan cewa tsira al'ummarsa.
akan tsira. To afwan malam, ana ce mana muna da wani bisa layi.
To shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wani janibi kaɗan haka da na manta.
Bismillah Muhammad Kabir.
Bismillah.
Abin da nake cewa shine dole ina so a ku ƙara cikin addu'a da ina shirye na zuwa ina in Allah in wani ba zo wani shekaran ba dai zan zo wani shekara bi iznillahi. Na so in zo in ido huɗu da gwani na da jarumai na dukkan ku, saboda malam Sheikh Ammar ina bibiyan shekarun baya, na fara bibiyan shi shekarun baya haka, sai a ɓangaren Instagram haka sai kasance a ɓangaren Telegram sai kasance jarabawa ta zo mu haka, to sai kasance na daina bibiyan saboda jarabawan da ya same ni haka. Amma bi ta'ala na fara fita daga jarabawa.
To Allah
Ina fatan Allah ta'ala ya bani ikon gani in ido huɗu da dukkan jarumai na da gwanaye na.
Alfarman ahlal baitin nubuwa.
Wannan shine, nagode.
Alfarman ahlal baitin nubuwa.
To insha Allah.
Muna godiya sosai Muhammad Kabir, insha Allah Allah ya bada lada.
Muna godiya. Allah ba shi lada.
Insha Allah.
Na'am. Allah ba shi tawfiqi. So kaga irin wannan ihtimam din da yake yi, azizun alaihi ma anittum harisun, wannan hirs din alaikum bil mu'minina raufur rahim din, har ta kai ga in ana sauka masa da Qur'ani sai yana gaggawar karanta shi, yana sauri kamar ya so ya ji ya sauko gaba ɗaya. Sai aka ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
La tuharrik Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi summa inna alaina bayana.
Bayana. Duk wannan bai isa ba, sai Allah ya ga har yanzu yana ta iya ta himma, iya ta ƙoƙari, Iya ta ƙoƙari sai ya ji a yi wannan abin ya riske sauransu.
Shi dai rahaman daidai.
Sai yake ce masa kai haƙuri, wannan addinin zan cika shi. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun.
walau karihal kafirun.
Aya ta gaba, walau karihal mushrikun. Duk wannan sharri da makarkashiya da wannan musiba da ke gani, kai haƙuri, wallahi zan cika haske na. Me yasa yake ci da zuci? Zan cika. Taha ma anzalna alayka
ilaika alquran litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Muna da wani bisa layi, afuwan mala.
Yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To afuwan malam, wannan wayan shi ya katse.
Ko ta yanke.
Na'am.
Ka duba sai ka kamar Allah iya lallashinsa, kamar Allah yana shayo gabansa. Ka gane? Taha.
Sai saurara.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Arama Mustafa da Sheikh Amar, ina muku gaisuwa. Muhammadu Gwani daga Mambila ke gaishe ku.
Barka.
Muna gaishe ka,
Gwani, muna godiya sosai. Allah ya
Yawa, muna karuwa sosai sosai wallahi, muna karuwa arama, muna karuwa fiye da kima wallahi.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Kuna tare da ni?
Ina jin ka.
Muna ji sosai, Gwani.
Na ji wani kuma yana sake cewa wai kamar su Malam Ibrahim da ana dan musu kamar ba a ba su lokaci. To amma abin da nake so da mutane masu irin bugowa wannan, dan Allah, mai neman sani daban yake da wanda yake neman iskali. In kana da sani zaka nemi sani.
Na'am.
In baka da sani sai ka tsaya tukunna, sai ka san wani abu sannan ka sa baki. Kaga wannan karatun da ake, wallahi tallahi ko Ibnu Taymiyya ya zo a yanzu nan, sai ya saurari wani abin da zai masa amfani, saboda shi ma ba wahayi ake masa ba, karatu yayi.
Na'am.
Sosai, shi ma.
Tabbas haka.
Ya shiga littattafan da suka yi masa, ya ɗauki abin da ya masa, ya haɗa da ra'ayin sai rubuta ya ba mutane.
Sosai.
Na'am.
To wannan karatun ba wai irin karatun da aka saba ji ba ne. Ni yanzu na tsufa, a shekaru na ban taɓa ganin irin da ake irin wannan karatun ba.
Allah ya amfana da mu.
Kaga littattafan da ake amfani da su yanzu, ka ɗauko Sahih Muslim da Buhari, su ne a kusa. Wallahi tallahi idan aka ɗauko maka aka bar su a ƙasa, karanta ma zai yi, wallahi tallahi.
Na'am.
To saboda haka mutane su mai hankali, su nuna abin nan, su sausa kansu irin mutanen nan. Wa idza zikra Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati wa idza zikra allazina min dunihi idza hum yastabshiruna.
Idza hum Yastabshiruna. Na'am.
Saboda haka Allah mutane kowa ya rufa kansa asiri, ya dage ya nemi sani. Kar ka je ka ɗauki kasan wani, a wai wani ya ce kaza, a ka je ka nemi sani sannan ka zo kai tambaya.
Na'am.
Kuma in tambaya kai, ka tambaya abin da zai kare ka, kar ka yadda ka shiga wani abin da ya fi ƙarfin ka.
Na'am.
Sosai ma.
Allah saka muku.
Gwani, muna godiya sosai.
Muna godiya, Gwani.
Allah ta'ala ya bada ladan kira. To mala, ana ce mana kamar minti 1 ne muna saura haka.
Mun gode, To ala kulli halin, magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan teku din
Baharun ne la sahila lahu.
la sahila Lahu kuma wala qa'ra lahu.
Wane mutum?
Yawa, can kasan ba baka samun ba ka kai ƙasa ka samu ƙasa ka sa ka samu ka akanta.
Ba ka kai
Wani zurfi ne, wata rahmar Allah ce da baka da iyaka, da ba ma iya fahimtar iyakanta, ba ma iya ihata da ita.
Sosai.
Ko ba haka ba? Amma bakin cikinsa gaskiya har yanzu ba mu warkar masa da zuciyarsa ba.
Allah ta'ala ya sa mu muna cikin waɗanda za su Muna godiya sosai.
Ba mu warkar masa da zuciya ba har yanzu. Yana buƙata ya ga mutane sun shirya, sun gyaru, sun tseratar da kansu.
Na'am.
Ba ruwanka da taklidin wane da wance. Alaika billah wa alaika bi rasulillah wa alaika bi ali rasulillah.
Na'am.
In ka yi tahqiqin wannan, kaga hakan ne yadda Zuhair ya faɗa wa mutanen Yazida, ya ce musu Allah ya so ya mana jarrabawa, Allah ne ya mana jarrabawa da iyalan annabi, ya mana jarraba, ya muku jarrabawa.
Jarraba da iyalan Na'am.
Haka Allah ya mana jarraba. Wannan mu kuma ita ce jarraba mu na
To Allah ta'ala ya sa mu ci jarabawan. Malam, muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Sheikh Ammar Almakki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.